An ji labarin mazaje duk na Shehu suna a waje, maƙiya da yawa suka ji. Gwandu mata ko a gidaje ba su wa maƙiya da rangwame ba. Lokacin da muke dawowa, maƙiyan duka sun gujewa, muka bi su muna bugewa. Lokacin nan 'yan adawa suna damar da ba su yi hakan ba. Har Gumbai mun ka bi su, Usman Masa na cikinsu, duka muka fatattake su, har Sauwa mun ka bi su, Masa Usman bai haye ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna yi ma manya-manyan malamai, wakilan shiyoyi kuma jagororin gundumomi barka da isa wannan haɗuwa tamu. Wannan haɗuwa tamu ishara ce da Modibbo ya mana akan laluran mu yi ta, saboda yadda al'amura ke gudana a yankuna da kuma abin da ke faruwa a nan da can. Al'amari yanzu ya kai inda ya kai, wanda idan muka dubi shiyar gabas, abin da ke faruwa shine sarakunan Borno ba su gushe ba suna ba da matsaloli ga mutane. To da haka akwai buƙatar mu nazari mai tsokaci akan al'amuran. Haka nan kuma abin da ya shafi kudancin, bayan rasuwar Sarki Jatau, Allah ya masa rahama.
Amin. Amin.
Ɗansa Makau ya gaje shi, amma ya juya ma al'amarin baya. Yanzu zancen da muke ɗin nan ya ɗaura ɗamarar faɗa da musulunci da musulmi. Sannan uwa uba abin da ke faruwa a nan kusa, wanda masarautar Gobir Yunfa har yanzu bai gushe ba yana tusasawa, yana ƙulle-ƙulle akan al'amuran. To, idan muka dubi Alƙalawa a matsayinta na babbar cibiya na ƙasar Hausa, faɗuwarta Zai zama mabuɗin nasarar ƙarshe na wannan al'amari.
Insha Allah.
Kan wannan da ma ɗan abubuwa da za su biyo baya su ne za mu tattauna mu matsaya a kai don mu ga yadda al'amura za su gaba da gudana. Da haka inda wani wanda yake da wani bayani, insha Allah yana iya gabatar.
To Allah shi haka.
To duk yankunan nan fa yaƙi ne ake fafatawa.
Kai ki malam zaki. Matsalar alƙalawa ka san ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Ya kamata mu shirya salo na musamman yadda maƙiya ba za mu ba su damar lumfasawa ba.
Al'amarin alƙalawa, abinda suke taƙama da shi, suna taƙama da rihiyoyinsu, suna ciccike da abinci na yadda ba za su iya fitowa daga cikin ganuwar garinsu ba. Za su yi tsawon shekaru. Ina ga abin da ya dace mi ta auka masu da yaƙi babu ƙaƙƙautawa, na yadda ba za su samu dama na zuwa kasuwa ko gyara amfanin gona tsawon shekara 2. Bayan shekara 2 sai mu yi gagarumin shiri wanda za mu haɗu mu masu kwab ɗaya cikin izinin Allah. Allah ba mu nasara.
To, wayannan shawarwari ne. To amma fa akwai abin da ya kamata mu la'akari da kafin aiwatar da wayannan shawarwari ɗin. Shi ne mai tsokaci akan wasu al'amura. Akwai matsalar Azbinawa, Zamfara da irin su Argungu. Waɗannan wuraren, ko da a ce muna a bisa sulhu da su, idan har suka ga muna faɗa muna yaƙi da alƙalawa, to suna iya mana yankan baya. Suna iya mana yankan baya sosai. Domin kar mu manta da abin da suka yi mana a Tsuntsuwa da Albasa. Saboda haka akwai buƙatar mu ɗauki matakai domin ganin abin da zai mu aiwatar a irin wannan.
Haka yake Allah kamala. Yanzu haka ma an kawo mu labari Abzinawa suna shirin zuwa Zamfara. Ko da yake na tura mutane na don neman labari.
Idan haka ne kuwa, so samu ne mu yi ƙoƙarin cin musu don kada mu bari su samu taimako. In ya so Zamfara kuma mu yi masu shiri na musamman don kada mu bari su haɗe da juna.
Haka insha Allah. Masha Allah. To, kuma za mu yi amfani da wannan haɗuwa tamu mu ji 'yan doto. Domin yanzu haka malaman 'yan doto suna ba da fatawoyi a kanmu. Suna kafirta mu, suna halasta jinanenmu. Saboda haka akwai buƙatar mu je mu same su domin mu ji hujjojinsu da dalilansu.
Wal iyazu billahi. A yanzu malaman da suka sani na tsoron Allah har suke faɗin wannan munanan magana, suna kafirta musulmi. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi suna cewa wanda duk ya kafirta ya ci musulmi, to shi ya kafirta. Wanda ya zagi mummuni ya yi sabo. Wanda ya yaƙe shi kuma ya kafirta.
Ala ayyati halin za mu je mu same su. Mu ji hujjojinsu da dalilansu.
Dukka manyan malaman nan wanda Shehu ya baiwa ɗin nan tuta ta jihadi ɗin nan sun zo, mun haɗu a rannan mun dubi abin da mun ka duba. Sulaimanu da Moyija sun zo, Umarun Dallaji ya zo, Yakubu na Bauchi ya zo, Jibirin da Namo da sun zo, Zaki da waɗansu ban faɗi ba. Bayan wannan zamanmu, mu da manyan malamanmu, muka miƙe duk cikarmu, 'yan doto muka sa gabanmu gun malaman da ke ta kwaɓa. Da zuwan mu garin na tsara, malamin nan mai basira, Samba ɗan Ashafa na tura, je gare su ka kai bushara, ba da alfahari muka yi hakan ba.
Shi na ga?
Shi ma bayani.
Assalamu alaikum.
Amin. Wakilan ɗan Bafillatani.
Wannan gari muna da baƙi
waɗanda muna son su zo a matsayinku na malamai.
Ƙwarai kau. Duk iyaye da kakanni.
A ƙasar Hausa duka an san shi.
Ƙwarai.
Kuma Malamai na ƙasar Hausa duk sun taru.
Duk ga mu nan. Duk ga mu. Mun iso an gayyato kowa.
Muna da waɗanda yake suna wajen gari. 'Yan saƙo ne wanda sun wakilci Shehu Usman Ɗan Fodiyo.
Ɗan Fulani dai.
Fulani, Fulani.
Ɗan Fulani dai.
Su zo su kawo saƙo na kira da yake yi zuwa ga ɗaukaka addini.
Ƙarya ne.
Wato bayan kun bar nan dama, bari, bari ina zuwa. Bayan kun bar nan wajen Usman kuka koma.
Eh, muna yawon karatu.
Dakata, dakata, jidali da rashin neman albarka shi ya kawar da kai.
Kuma ka sani Usman nan ya zo da fitina.
Ƙwarai kau.
To mu ba fitina muke kira ba ko kuma muke haifarwa ba.
Abin da nake so ka gane a nan wurin, ya kangarar da bayin Allah.
Haka yake, haka yake. Ya kawo fitina cikin mutane.
Mu fitina kuka kawo mana hannan.
Ƙwarai kau.
Ita ta kawo ku nan.
Ta dabaibaye mu cikin al'ummar mu.
Abin da ya zo muku da shi Wani alheri ne na a gudu tare.
na fitina.
Ƙarya kake. Ba alheri.
Kana jin maganar da yake?
Alheri biya kika zo ka zauna ƙarƙashin sarki.
Ina tambayar ka nan. Kar ka manta, aya ta zo. Ati'ullaha wa ati'ur rasul.
Mun gani a Alƙur'ani. Allah ya yi bayani.
Ita ce dalilin da ya sa Shehu Usman Ɗan Fodiyo ya tashi. A matsayin wannan gari wanda yake da tarihin ilimi.
Haka yake, haka yake.
Ya kamata a ce akwai sarki wanda yake tara 'yan bori.
Ƙarya ne ko?
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ƙarya. Ƙarya.
A ƙaryar da kake yi a cikin karatun da muke akwai bori. Wanda ba daidai yake ba.
Ƙwarai ko ƙirjin addini. Faɗa mashi gaskiya a madadin.
Haka yake. Fitina.
To yanzu abin da ni nake
Usmanu, ku je ku ƙyale shi yi kiwo, ku yi kiwo, ku zo kuna neman albarka kun ki.
Abin da nake so da ku, idan kamar kuna ganin cewar wannan abin da ake jidali ne, kuna ga kuma abu ne na rashin ilimi, wanda rashin ilimi ne ya assasa shi. To akwai tambayar da nake so a matsayinku na malamai.
Yi tambayar.
Ina son ko zai yi na samu amsa.
Sosai, sosai. Duk tambayar da zaka yi, ka san inda kake ai.
To saboda haka wannan tambaya ita ce fassarar la ilaha illallah. Ita nake so a fassara mun a matsayinku na malamai.
Biyayya dai ga sarki dole ne. La ilaha illa ilaha illa huwa, dole a sarakuna.
Gaskiya ne. Haka yake. Biyayya. Mun bi.
A fassara mun.
Eh, muna so a fassara mu ji don mu ƙaru.
Bin sarakuna dole ne. Wani fassarar la ilaha illallah ba shi kawo ka ba.
To a fassara mu.
Daga nan fa muka yi hasashe, muka yaƙi wasu ƙasashe, na Katsinawa muka lashe, Har muka dawo ga tushe ba a samu ɗayanmu ya ɓace ba. Lokacin da nake 'Yan Doto, Shehu ya tura a 'Yanto, Aliyu Jeɗu ya sa ya ceto, duka Yawuri ya ta 'yanto, ba a kai babban garin da ci ba. An ci dai da yawan birane, an ka bar wasu su kula ne. Ali ya dawo gida ne, ni ma na dawo gida ne, daga nan 'Yan Doto ban jima ba. Moyiju ya fita busa, shi da dakarun fitarsa, sun ka ciza sun ka busa, har wata 2 sun ka dosa, su ma ba su sami nasara ba. To fa wannan jarrabawa ta fasa maƙiya ɗagawa, sun sami ƙwari na gwiwa, har hari suka shirya kaiwa, Zurmi ba ƙaramin shiri suka yi ba. A Bungulu Abarshi shida, wasu Gobirawa 'yan fasada suka shirya wata makida, suka je garin Namoda, Allah ba yadda bai iya ba.
Yanzu mun sa Fulani gaba, suna shan kashi a hannunmu. Amma sai dai suna ƙara ƙarfi kudu. Idan muka yi sakaci suka yi ƙarfi kudu, to yaƙi zai koma sa.
Ran kashe daɗe. Abin da nika cewa shine mu dage mu gama da sunanniya. In ya so mu bi su can kudu mu gama da su.
Mun zaga ko'ina, amma kudu makwantan mayaƙa ce.
Gaskiya ne.
Tana da dukiya, kuma suna da abinci.
Gaskiya ne.
Idan muka yi sakaci Fulani suka kama kudu, to za su kan mana ga yaƙi.
Ku sani, mu Gobirawa da ku Adarawa da Zamfarawa ba mu da daɗi wurin yaƙi. Kowa ya san ba ƙaramin tashi garin ba.
Haka ne, kana da gaskiya. Amma ku sani faɗa ba jarumawa kawai yake buƙata ba. Duk da yana buƙatar jarumawa, amma yana da buƙatar kyakkyawan shiri.
Gaskiya ne.
Domin cimma nasarar shi.
Shi ne nasara.
To gaskiya sarkin ba shi da wanka. Ya zan mun kwashe mutane mun tura su kudu. Mun bar cirare a gida. Hilani na iya mana yankan baya su zo su yi wadda suka ga dama. Don haka ni na baka lahiya.
Allah taimake mu. Gobirawa ba su damu da mu ba. Domin kuwa sarkinsu yana nan ya koya a cikin ganuwa yana shagalin shi.
Wannan batu gaskiya ne.
Sun ban muna kwana bisa raƙumanmu.
Wannan batu gaskiya ne.
Sun ɗauka mu barorinsu ne? Ba da mu ba! Da Hilani sun hana waɗannan matsoratan fita yaƙi.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne wannan batu. Allah taimaki abin gudu. Yadda muka baro gidajenmu, sarki mana alƙawarin ganima. In ba alƙala muka ci da yaƙi ba, babu sauran wata ganima.
Wannan batu gaskiya ne.
Kowa ya sani Fulani sai sun kai hari, suke samun abinci da kuma dukiya. Yanzu haka sun gane a kudu akwai abinci da dukiya mai yawa. Kuma labari ya zo mu a ƙasar Zurmi na madanacin ya tara mayaka da dukiya. Kuma kada mu manta, dakarunmu